Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma yana ba mu labarin lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan uwansa da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam suke gina ɗakin Ka'aba. Lokacin da suke sanya harsashin ginin ɗakin Ka'aba, Allah subhanahu wata'ala ya tunatar da mu wannan lokacin saboda darussan da suke ƙunshi a wannan abu da ya faru daga waɗannan annabawa na Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ubangiji subhanahu wata'ala ce ka tuna lokacin da Ibrahim yake sanya harsashin ginin ɗakin Ka'aba da Isma'ilu, wato ɗansa Isma'ilu, suna cewa ya Ubangijinmu taqabbal minna, ka karɓa daga wajenmu, innaka antas samiul alim, domin kai ne mai ji kuma masani. Rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Allah ka sanya mu musulmai, wato masu miƙa wuya gare ka. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, daga zurriyar mu ma ka sanya al'umma musulma mai miƙa wuya daga gare ka. Wa arina manasikana, kuma ka nuna mana wuraren ibadar mu. Wa tub alaina, ka karɓi tuban mu, ka yafe mana, innaka anta tawwabur rahim, lalle kai ne mai yawan karɓar tuba mai jin kai. A nan za mu ga Annabi Ibrahim a.s. yana yin wani aiki ne da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shi ya umarci Annabi Ibrahim a.s. da cewa ya gina wannan ɗaki na Ka'aba a wurin da yake a yanzu. Saboda haka yana yin wani abu ne da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana bait. Allah ce lokacin da muka shirya wa Annabi Ibrahim, muka nuna masa wurin ginin ɗakin Ka'aba, Allah ya umarce shi da cewa ya gina wannan ɗakin. Saboda haka wani abu yake yi na cika umarnin Allah subhanahu wata'ala. Annabi Ismail alaihi salam ɗansa a wani lokacin shi yake taya shi wannan aikin. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta faɗarsa sai bayan ya faɗi aikin, an faɗi Annabi Ibrahim alaihi salam, aka faɗi aikin da zai sannan aka faɗi Annabi Ismail. Aka ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti, sannan aka ce wa Isma'ilu, ba a ce wa idh yarfa'u Ibrahimu wa Isma'ilu alqawa'ida min albayti ba. Sai aka jinkirta ambatan Isma'il sai bayan inda aka ambaci aikin Annabi Ibrahim shine mai aikin, sannan aikin, sannan kuma aka ambaci Annabi Isma'il, dan a nuna maka cewa Annabi Ibrahim shine al'asl, wato shine asalin mai aikin, shi kuma Annabi Isma'il taya shi ya zo yi. Shi yasa aka faɗi mai aikin da aikin, sannan kuma aka faɗi wanda ya zo, wanda yake taya shi, shine Annabi Ismail alaihi salam. Saka duk suna yin wani aiki ne babba, gina ɗakin Ka'aba wanda zai zanto shine mahaɗar musulmi domin sauke rukuni ɗaya daga cikin manya-manyan rukunan addinin musulunci, shine aikin hajji da kuma aikin kusantar Ubangiji na ɗawafi da umara da sauransu a gurin. Gina wanda zai gina wannan guri babu shakka wani abu yake yi babba na samun kusanci da Allah subhanahu wataala. Haka wata alfarma ce babba Allah subhanahu wataala ya yi masa, kuma ya tashi tsaye shi da ɗansa suke wannan aiki. Amma fa duk da haka addu'a suke suna rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa, ya Allah in mun yi ka karɓa. Shi yasa su kuma suna yi, amma kuma suna roƙonsa ya karɓa. Wanda wannan ya kamata ya zama darasi ga dukkan wani mai bautar Allah, dukkan wani mai yin aiki na da'a, mai yin aiki na neman kusancin Allah. Kada lokacin da yake neman kusancin Allah din ya riƙa jin cewa ai shi abin da yake mai daidai ne kawai Allah ya karɓa. Don haka ba zai roki Allah ya karɓa aikin nashi ba. Allah subhanahu wataala ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa ne daga masu takawa. Kai ba za ka iya tsarkake kanka cewa kana cikin wannan group da Allah ya ce a gurin nasu kawai yake karɓa ba. Baka da dama ka yi wa kanka shaida da wannan. Allah ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku tsarkake kawunan ku, shi yafi sanin waye yake da takawa. Saboda kaga kai ba za ka tsarkake kanka ce kai mai takawa ba ne, ballantana ka ce aiki na kaza da na yi kawai an karɓa, kawai an karɓa. Saboda haka gaba gadi ka riƙa nuna cewa aikin ka baka da haufi a kansa. Wannan kuskure ne babba.
Wannan darasi ne muke samu daga rayuwar Annabi Ibrahim alayhi salam. Gashi aiki ne Allah ya sa su, kuma gashi suna yi kai tsaye, suna yi kai da fata, amma kuma cewa suke rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa, ya Allah ka karɓa. Suna tawassuli da sunayen Allah na jin addu'ar da yake da sanin halin da suke ciki. Innaka antas samiul alim, kai ne mai jin abin da duk muke faɗa da dukkan abin da bayansa suke faɗa, kana jin su. Sannan kuma al'alim, masani ne da irin halin da suke ciki, masani ne da niyyarsu da abin da yake zukatansu. Saboda Allah kana jin mu kuma ka san meye a ran mu, ka san meye niyyar mu, ka san meye abin da muke ciki, don haka Allah ka karɓa. Saboda haka kada wani mutum ya ce zai yi aikin alkhairi amma ya riƙa gaya wa zuciyarsa kawai shi da wannan alkhairin ya samu duk abin da yake buƙata gurin Allah. Saboda haka ya wata rana ya ji ba ya ji kaza, ya sami riƙa tunanin to ya ni da na yi kaza ne kaza kuma Allah zai mun kaza. Ya riƙa goranta wa Allah aikin da ya yi masa ba tare da ya san cewa aikin na ya karbu ko bai karbu ba. Allah subhanahu wataala baya buƙatar wani aiki namu. Duk wani aiki da zaka yi kana yi ne dan kanka. Allah subhanahu wataala cewa wa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah ce mutane, Allah ya farlanta mutane hajjul bait, zuwa su yi hajji a ɗakinsa shine Ka'aba. Liman istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu damar zuwa ga wannan aiki. Sai Allah ce wa man kafara, amma fa wanda ya kafirce ya butulce, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ya sani Allah subhanahu wata'ala mawadaci ne, baya buƙatar komai a gurin halittarsa. Saboda haka duk abin da muke yi Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar wannan. Wa kana Allahu ganiyan hamida. Allah subhanahu wata'ala mai wadata ne kuma shayabo ne. Saboda haka ko kai ba Allah, akwai masu yabansa a sammai, akwai masu yabansa a ƙasa, akwai masu yabansa a ruwa. Masu yaban Allah suna nan. Sabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Saboda haka duk abin da ke sama da ƙasa suna tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala, suna masa godiya, suna yabansa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ba damuwa yayi da kai masa ba, amma in kai to Allah subhanahu wata'ala zai amfana da kai da wannan. To wannan darasi ne babba da muka samu daga wannan aiki na Annabi Ibrahim alayhi salam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sannan suka sake yin addu'a, rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Allah ka sanya mu mu zanto masu miƙa wuya gare ka. Duk da cewa annabawan Allah ne, Annabi Ibrahim Khalilullah ne, badaɗayin Allah ne, Ubangiji subhanahu wataala ya nuna masa soyayya iri-iri gabanin wannan, tun daga cikin mutanensa lokacin da Allah subhanahu wataala ya tserar da shi daga wuta ganga da aka fura dan a ƙona shi da ita, amma Allah subhanahu wataala ya tsamar da shi. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya nuna masa ƙauna, ya nuna masa soyayya, haka har sanda ya yi hijira da shi da matarsa da dan uwansa Lut suka yi hijira zuwa ƙasar Sham. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna musu soyayya da ya ba su kariya har suka zo wannan. Amma duk da haka ƙara roƙon Allah subhanahu wataala suke sabati akan wannan biyayya tasu ko soyayya da suke da ita daga Allah ga Allah subhanahu wataala. Suna rabbana waj'alna muslimaini laka. Sannan suka yi wa zurriyarsu addu'a, suka yi wa zurriyarsu ‘ya'ya da jikoki da Allah zai ba su, su ma ya Ubangiji a cikinsu a samu waɗanda suke masu miƙa wuya gare ka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya san ba zai yi ba a ce duka waɗanda za su fito ta tsatsansa gaba ɗaya kowa ya zama mutumin kirki, dole za a samu wasu wanda suka fanɗare. Ana ƙara yawa, ana ƙara hayayyafa, ‘ya'ya su hayayyafa, jikoki su hayayyafa, jikokin jikoki, tattaɓa kunne, haka za a yi ta ƙara yawa. Saboda haka dole za a samu wasu daga cikin waɗanda suke zuriyarsa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya mayar wa da Annabi Ibrahim lokacin da ya roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa ya sanya abin nan shugabanci a cikin zurriyarsa, Allah subhanahu wata'ala ya ce la yanalu ahdi zalimin, azzalimai wato daga cikin zurriyar ka ba za su samu wannan alkawari nawa ba. Saura ka ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana. A ƙarshe sai suka ƙara cewa tuba alaina, ka yafe mana, ka yafe mana, ka karɓi tubanmu, innaka anta tawwabur rahim, kai mai yawan karɓar tuba ne mai jin ƙai. Wannan yana nuna cewa duk yadda kake ganin ka kyautata aikinka, ka kyautata ibadarka, ka kyautata niyyarka, to kada ka daina jin cewa ka gaza, ka kasa a gaban Allah subhanahu wataala.
Haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala akan bayansa yana da girma, inda Allah subhanahu wata'ala zai ce bawansa sai ya biya shi haƙƙinsa 100%, to da bawan nan sai dai ya halaka, sai dai ya halaka, ba zai iya biyan Allah subhanahu wata'ala haƙoƙinsa da suke kansa gaba ɗaya ba. Saboda sai dai ya iyayensa, sannan ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa abin da ya gaza. Ka duba annabawan Allah ne a cikin wani babban aiki suke yi da Allah ya sa su, aiki babba, aikin gina Ka'aba, amma ƙarshe neman tuba suke har zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda ita ce gayatul anbiya. Duka annabawan Allah gayarsu shine Allah ya yafe musu, ya yi karɓi tubansu. To kaga idan ya zanto haka annabawan Allah suka riƙa ji, ina ga waɗanda suke ba su ba, ina ga waɗanda suke ire-irenmu da kullum cikin laifuffuka muke, ayyukan da aka ɗora mana na aikin wajibi ba iyayensu muke yadda ya kamata ba. Annabawan Allah suna ganin akwai gazawa a cikin aikinsu, suna neman yafiyar Allah subhanahu wataala. To ina ga wanda yake ba komai ba a cikin a gaban Allah subhanahu wataala in aka hada shi da waɗannan manyan annabawa. Saboda haka sai samu ga cewa a shari'ar musulunci, a irin abin koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita, Alqur'ani da sunnarsa, tana nuna mana cewa bawa kullum ya riƙa jin cewa abin da yake yi ɗin nan yana da fargaba, ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ko ya cika sharuɗa ko bai cika sharuɗa ba, ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Ya riƙa jin wannan, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Waɗanda suke abin da suke aikatawa amma zuciyarsu tana cike da tsoro da fargaba, tana raurawa cewa za su koma ga Allah subhanahu wataala. Suna jin tsoron an karɓa ba a karɓa ba, sun yi daidai ko ba su yi daidai ba, sun cika sharuɗa ko ba su cika sharuɗa ba, sun sauke haƙƙi ko ba su sauke haƙƙi ba. Suna jin wannan tare da su. Saboda haka haka ya kamata ya zanto mun kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo cikin hadisin Thauban, hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama sallah yana neman gafarar Allah sau uku, ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah har sau uku, kafin ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kafin yayi wannan addu'a zai istighfari, zai yi istighfari, ya nemi gafarar Allah subhanahu wataala. Da cewa aikin Allah subhanahu wataala, aikin da'a ya gama, sallah ya gama, amma kuma ta in yayi sallama kafin ya fara yin komai sai ya nemi istighfarin Allah sau uku. Ya zo cikin musannaf na Ibnu Abi Shayba, hadisin wani mutum daga cikin al-Ansar, shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam in ya gama sallah yakan ce rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ce rabbi ghfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ce duk sanda Annabi ya gama sallah zai istighfari, sannan ya ce rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah ka gafarta mun, ka karɓi tubana. Rabbi ghfirli warhamni, Allah ka gafarta mun, ka ji kaina, wa tub alayya, ka karɓi gafarata, innaka antat tawwabur rahim. Dan kai ne mai yawan gafara, mai tuba, mai kuma yawan jin kai. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne mai matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, da Allah ya ce ya gafarta masa dukkan laifinsa da ya gabata da wanda zai yi nan gaba, inda akwai su ma to ya masa gafara. Amma wannan bai hana shi ba in ya gama sallah ya riƙa faɗar wannan, ya ce rabbi ghfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya faɗi bayan kowace sallah, hadisin Mu'az, bayan kowace sallah ya kasance zai riƙa addu'a yana cewa Allahumma ighfirli la ilaha illa ant al-hayyul qayyum wa tub alayya. Ya riƙa neman gafara, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa tub alayya. Ce Allah subhanahu wata'ala ina neman gafararka, kai ne la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kai ne babu abin bauta da gaskiya sai kai, kuma al-hayyu rayayye, al-qayyum wanda yake tsaye da zatinsa, kuma ka yafe min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a gafarta masa ko da kuwa zunubin da yayi gudu ne a fagen daga, wato ko da ya gudu a fagen daga, inda har zai riƙa cewa astaghfiruka Allahumma alladhi la astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh a bayan kowace sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a gafarta masa zunubinsa ko da guduwa yayi a fagen daga, wanda yana cikin kaba'ir, yana cikin al-mubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce istanibu sab'a al-mubiqat, Ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa. Daga ciki sai ce wal firaru yawm az-zahf, da gudu ranar da ake tsakiyar yaƙi, ranar yaƙi mutum ya gudu. To ko da wannan ne, in dai har zai riƙa faɗar wannan, to Allah zai gafarta masa wannan laifin. Saboda haka za mu ga cewa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cike take da haka. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a wasu wurare da yawa, ibadu masu girma da bayi suke yi, a ƙarshen ibadun suna neman tuba ga zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaga aikin hajji, Allah subhanahu wataala da ya faɗa tsayuwar Arafa da baro Arafa. Tsayuwar Arafa shine gurin da zaka tsaya ranar da Allah subhanahu wataala yake gafara ga dukkan wani wanda ya halarci wannan guri. Ce ga bayina nan sun zo sun yi kura, sun yi biringitsatsa, suna neman gafara ta, ku shaida ku mala'iku duk na gafarta musu. Amma duk da haka Allah ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Ce ku kwararo ta inda mutane suka kwararo, wato ku baro ainihin Arafa ku taho Muzdalifa, sannan daga Muzdalifa ku wuto ainihin Mina inda za ku jifa, sannan wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah. Ka duba fa, akwai magana cewa an gafarta musu in sun yi tsayuwar Arfa, amma kuma duk da haka wannan bai hana kuma Allah ya ce da su wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah ba. Kaga ai waɗanda suka yi tsayuwar dare, tsayuwar dare ita ce sallar da tafi kowace lada bayan sallar farilla. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ce afdalus salati ba'da al-maktubati qiyamul layl. Sallar da tafi kowace lada bayan sallar farilla ita ce qiyamul layli, ita ce sallar da take bambance, wato take abin riya ba ta shiga cikin ta. Mutumin da yake qiyamul layli cikin dare ya tashi yana sallah, babu maganar riya a cikin yana yi. In zai dan riya ne sai bari sai da rana kowa yake ganin sa, a cikin dare fi jawfil layl. To amma duk da haka Allah subhanahu wataala sai yake gaya mana masu irin wannan aikin kuma ƙarshen dare istighfari suke. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa fil ashari hum yastaghfiruna. Sayyidina al-Hasan al-Basri yana cewa sun kwana ba sa bacci kuma da asuba sun kama istighfari, mana sun kwana suna ibada, wannan ko bata sa sun riƙa jin ji da kansu, kuma sun dawo ƙarshen dare suna abin nan. Wa bil ashari hum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashar. Allah ya yabi waɗanda suke neman gafara bil ashar a ƙarshen dare. Ka duba ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikin da Allah ya ɗora masa na isar da saƙo, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah ya ɗora masa ya isar da saƙon abin da aka aiko shi da shi zuwa ga al'umma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya ba da shaida gaban mutane, kuma ya ce Allah ne shaida cewa ya isar. Ala hal ballagt, ala hal ballagt, Allahumma fashhad. Ya gaya wa Allah cewa ya zama shaida. Duk da haka Allah subhanahu wataala da ya saukar masa da ayar da take nuna cewa ya gama aikinsa kuma nasara ta tabbata, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To duk da wannan gagarumin aiki da shekara 23 yana yi, al'ummu suka riƙa shigowa musulunci ta ko'ina, dodo dodo haka aka riƙa shiga musulunci. Al'amul wufur shekara ta 9, irin yadda ƙabilu na Larabawa waɗanda da ake ta artabu da su, ana ta kai ruwa rana da su, ana fafatawa, sai ga su suna zuwa dodo dodo, kowace ƙabila ta taro ta taso da wakilai su zo su kawo mu baya a su gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kabila ta zo ta tafi, waccan kabila ta zo ta tafi, nasarar Allah ta zo, aka samu Fathu Makka a shekara ta 8, garin da suka shekara wajen nawa suna yakarsa, shekara 20 suna yakarsa. Yanzu gashi shekara ta 18, abin nan shekara ta 8 bayan hijira, sai gashi gaba ɗaya garin ya koma hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutanen garin sun zo sun masa mubaya'a, daga kan sarkin garin har zuwa mutanen mabiyansa, duk sun zo sun masa mubaya'a. To kaga nasarar Allah ta zo, fatahi ya zo, abin da Allah ya dora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin da ya dora masa ya gama. Wanda shi yasa wannan sura ta zama kamar sanarwa ce ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ajalinsa ya matso, ya gama aikinsa, shikenan ajalinsa ya matso, babu kuma wani abin da yanzu yake a kansa. Lokacin da aka Sayyidina Umar yake tambaye sahabbai cewa mai suka fahimta daga wannan surar, kowa ya faɗi abin da ya gane. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce shi da abin da yake fahimta an Allah yana gaya wa Annabi cewa ajalinsa ya zo, ya matso. Sai.
Sayyidina Umar ce ni ma wannan abin da ka fahimta shi na gane daga wannan sura. Allah yana sanar da annabi cewa ajalinsa ya zo, don haka yanzu sai ya koma ya keɓanta wajen, wato ya koma ya bada hankalinsa wajen bautar Allah subhanahu wataala da neman gafara da neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To ƙarshen sura zaka duba an faɗi aikin da ya yi, aikin da kuma ya ci nasara a cikinsa. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wannan wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja alamar nasarar da ya ci ne da fatihin da Allah ya bashi, cewa ga mutane nan ma suna ta zuwa dodo dodo suna shiga addinin Allah. Sai Ubangiji subhanahu wataala ce to fasabbih bihamdi rabbik, sai kai ta tasbihi tare da yi wa Allah godiya da kirari na wannan nasara da fatihi da Allah ya maka. Wastaghfirhu, kuma ka riƙa neman gafararsa. To kaga wannan wani abu ne da zai sa wa mumini tsoro. Tabbas akwai buƙatar ya zanto mai neman gafarar Allah ko yaushe. Idan har annabin Allah da ya irin wannan aiki ya samu shaida daga Allah cewa ya gama aikinsa, Allah ya tun a ranar abin nan, a ranar Arfa ta hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ban kwana, tun a lokacin Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa cewa ya gama cika addini, duk ni'imar da zai wa bayansa ya gama cika musu ita. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Musulunci ya gama cika, cikar addini ne cikakke mai kunshe da dukkan wata ni'ima da dan adam yake buƙata. Allah ce ya gama kunshe muku dukkan wannan buƙata, ya tara muku ita cikin addinin musulunci, don ku riƙe shi. Ya samu wannan shaida, Allah kuma ya ƙara ga masa cewa to masayin Allah ya zo, nasarar Allah ta zo, sai kai ta tasbihi, kai ta neman gafara. Kaga wannan yana nuna maka cewa duk yadda kai aiki, ka kyautata aiki, to ka ci cewa akwai buƙatar neman gafarar Allah subhanahu wataala. Bayan Allah na ƙware suna ƙara kusantar Allah subhanahu wataala, sanin girmansa a zuciyarsu yana ƙaruwa, tsoronsu a zuciyarsu yana ƙaruwa, suna ƙara kusantarsa, suna ƙara jin tsoronsa. Kamar yadda ka san abin da muke gani ne a yau da gobe, wanda yake kusa da mai mulki ya fi sanin haƙƙin mai mulkin, ya fi sanin abin da zai fusata shi, ya fi sanin abin da zai nema sai samu masa yardarsa. Saboda haka ya fi jin girman haƙƙinsa a kansa sama da wanda yake nesa. Wanda yake nesa zai iya ɓata wa mai mulki, zai iya ɓata masa, wani ma kaga yana ta zage-zage, zai ga wani yana zagin shugabanni yana, amma wanda yake jikinsu ba zai iya yi ba, saboda ya san su waye, ya san amfaninsu, ya san girmansu, ya san darajarsu, ya san haƙƙinsu a kansa. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala duk waɗanda suka fi kusanci da shi, su suka fi jin tsoronsa, su suka fi ganin girman haƙƙinsa a kansu, su suka fi sanin abin da za su sami yardarsa, abin da za su yi fushi da su. Saboda haka sai ya zanto bayan Allah na ƙwarai suna ƙara kusantarsa, suna ƙara jin tsoronsa. To haka nan duka bawa na ƙwarai, yayin da kake ƙara kusantar Allah, yayin da tsoronsa kuma yake ƙara yawa a cikin zuciyarka. Saboda haka wannan darasi ne Ubangiji subhanahu wataala ya kinsa mana a cikin wannan aiki na Annabi Ibrahim alayhi salam. Babban aiki yake, amma kuma yana neman Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa, kuma yana neman tuba, yana neman Allah ya yafe masa. Allah ka yafe mana baki ɗaya.
To amin summa amin. Malam, Allah ya saka.